Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin zantukan ma'asumai alaihimussalam akwai wani hadis da yake yi mana nuni da illa ko sakamakon da jayayya ko husuma ko gardama yake haifarwa a tsakanin masoya. Musamman a rayuwa na zamantakewa na ma'aurata, yawan yin husuma ko jayayya ko gardama yana haifar da rashin kwanciyar hankali a zamantakewa ɗin ma'aurata. Yana gadar da rashin aminci da kuma rashin yadda da juna. To kamar yadda za mu gani ne a faɗin Imam Sadiq alaihi salam, ɗaya daga cikin ma'asumai kenan, inda yake ce mana iyyakum wal khusumata fa innaha tashghalul qalba wa turisul nifaqa wa taksibu dagha'in. Imam Jafar Sadiq yana yi mana kashedi da husuma, sabida me yake cewa fa innaha tashghalul qalb, tana shagalta zuciya, tana sanya zuciya ya zama ta shagaltu da tunane-tunane mabambanta, ma'ana ya sanya wa zuciya rashin kwanciyar hankali. Wa turisun nifaqa, wannan kuma yana haifar da me? Da munafinci. Kuma wa taksibul daga'in, sannan kuma yana haifar da ƙullace-ƙullace a cikin zuciya, irin ƙullace-ƙullacen da zuciya take yi ta haɗa wancan da wancan, irin ababe wanda yake ba su da kyau, wanda zai haifar wa da wannan zamantakewan da yake tsakanin ma'aurata ko masoya rashin kwanciyar hankali da rashin yarda da juna da kuma munafinci, kamar yadda Imam Ma'asum yake gaya mana dangane da wannan hadis ɗin. Saboda haka ‘yan uwana musamman ma'aurata, mu kiyayi wasu ababe ko duk wani abu wanda zai iya haifar mana da rashin kwanciyar hankali a rayuwarmu na auratayya, ta yanda rayuwar namu zai zama rayuwa mai kyau kuma abin burgewa gare mu da dukkanin 'yan uwanmu gabaki ɗaya. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.